Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 34. Ta dubi Inna ta ce, "Inna, bari in je gidan Batula yanzu zan dawo." Da yawa Inna sallama ta fice ta bar Abba da Salim a nan. Ya tsani ɗabi'un sa'a. Dan da mahaifiyarsa ta rasu take jin kanta kamar dole ne sai ta maye gurbin Inna. Sai dai ta manta shi yayanta ne. So take kawai ta dinga kula da su kamar wasu ƙananan yara. Tana sa duk abin da za su yi sai ta sani. Duk da cewa shi Atiku wasu lokutan yana biye mata, amma shi Abban baya sauraron ta. Abin da ya fara haɗa ta da Rabi kenan. Tun da aka auro ta taso a ce abin da zai yi wa Rabi, ya yi shawara da ita, saboda ta riga shi yin aure da shekaru. A take nuna mata ba zai yiwu ba, don haka ta tsani Rabi, take cewa Rabi ta mallake shi. Ita kanta Zulaiha yanzu haka ya tsani ganinta a gidan nashi, sai dai ba zai iya korarta ba. Shi ma wan uba ne ya riƙe su bayan ubansu ya rasu. To ya za a yi shi kuma ya tozarta zumunci? Shi yasa ya bata akan da zarar an yi hutu zai ce ta dinga tafiya bicin. Allah ne ma ya san iya zantukan da take kwasa tana kaiwa bicin. Nan ya zauna suka ɗan taɓa hira da Inna, sannan ya mata sallama suka koma wajen Baffa. Sai bayan sallar la'asar sannan suka kamo hanyar dawowa gida. Suna ajiye Baffa suka wuce kasuwa, sai bayan isha sannan suka koma gida. A gajiye yake sosai, don haka bayan ya kintsa ya fito, sai kawai ya zauna a ƙasa kan kafet. Ya ce da Sauda ta ajiye masa abincin a ƙasa zai ci. Ta kwaso daga kan dainin ta ajiye a gabansa, ta buɗe kwanukan ta fara zubawa. Sai da gaban shi ya faɗi da ya ga tuwon alkama da miyar kuka. Sai da ta gama zuba ta tura masa kwanan, ya kalli abincin ya kalle ta. Ta ce, "Ya dai? Ko yau baka son cin tuwon ne?" Ya kalle ta yana ƙura mata ido kafin ya ce, "Kin san idan maciji ya sare ka, to ko tsumma ka gani sai ya baka tsoro. Karanmu na ƙarshe da tuwon nan, ban ji daɗi ba." Da ya murmushi ta ce, "To ai wancan ma likita ya gaya maka, babu komai a ciki, matsala dai kawai aka samu." Ya yi ɗan gajeren murmushi sannan ya bata amsa. "Wanda kika ba likita babu komai a ciki, amma kin san wanda na ci a ciki kika zuba maganin." Take ta ji wata matsananciyar faɗuwar gaba, ta yi sauri ta kalli ƙasa don kasa haɗa ido. Kana ta ce, "Magani kuma, ni kuwa maganin me zan zuba maka abinci haka?" Ya tsatsare ta da ido. "Maganin ƙarfin maza da ƙawarki ta kawo miki mana. Ba shi ba ne?" Gabanta ya kuma faɗuwa, bugun zuciyarta ta ƙara gudu. Ta sunkuya da kai. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don kunya. "Tun lokacin da kaka ta kawo miki kayan tsafe-tsafe na ce miki ba na son barbaɗe, ashe biki daina ba. Me kike so ki mai da kanki ne? Haka kawai ki ɗauki abin da ke kanki biki san menene ba, ki zuba min abinci saboda zalunci. Ko da yake in na mutu ai baki da asara, sai kawai ki auri saurayi wanda yake da ƙarfin da zai iya biya miki buƙata ko?" Tuna hawaye sun riga sun jiƙa mata fuska, ita kanta bata san kukan me take ba. Kunya ta ji ko kuwa takaici. To wa ya gaya masa? Wannan abin kunya da yawa yake. To amma ai akwai buƙatar wadda dan ita aka yi wa auren, amma baya biya mata. To ya yake so ta yi? Duk wasu maganganu da take neman irin wannan damar ta gaya masa, yau sun ɓace daga ƙwaƙwalwarta. Sai da ya ji shirin ya yi yawa sannan ya ci gaba. "Na san cewa akwai tauye haƙi, amma ke ma kin san komai ƙarfi na bana cikin nutsuwa. Sannan ga rashin lafiya nan da wani lokacin ke ma ba yin abin da ya kamata don sigan nawa ya sauka. Ko ba haka ba, ai wannan matsala ce tamu ni da ke, ba wai ke da ƙawa ko kuma wata can ba. Gashi na yanzu zancen har bici. Dan ni a can na jiyo, wai babu abin da nake miki sai bacci da munshari. Ko da yake, ni ma da kunne na ji kina gaya ƙawata ki illa auren tsoho." Ta ɗago ta kalle shi a firgice, suna haɗa ido ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. A bici? To wani munafiki ne ya kwashi zancen na ya kai bici? Zancen da suka yi a ɗakinta ita da maman Surayya? Zulaiha, tabbas Zulaiha ce ta yi mata laɓe. Ai kuwa sai ta gurje mata baki, kuma idan ba ta yi wasa ba sai ta kore ta daga gidan nan. To amma ai shi ma ya ji tana bayanin illa auren tsoho. Kai, da ke ta nemo muryarta ta ce, "Kai ya haƙuri. Ke zan ba haƙuri saboda ke aka tauye wa haƙi. Amma gashi nan saboda mugun hali da wotaki, kin kwashi zancen da ya kamata a yi a ɗaki, kin rabar a gari kowa ya ji." Ta share guntun hawayen da yake fuskarta, ta kuma cewa, "Kai haƙuri. Ni ma ai tun daga nan ban sake zuba maka komai ba. Na wajen kaka kuma wallahi ban sake karɓar komai ba. Ya za in sani, tun da yanzu kin sa min zargi a cikin zuciyata, ko me kika bani sai na ji fargaba kafin na ci.
Wani abun ma bana iya ci. Wallahi ko abinci kika zuba na tafi da shi kasuwa, idan zuciyata ta yi wasu wasi akan shi bayarwa nake, gara na sai na kasuwa. Lokuta da dama har tsoronki nake yi. Garin son zuciyarki ki ɓata tsakaninki da Allah da bayan Allah. Shekara sama da 25 ina zaune da Rabi, bata taɓa zuba min wani abu abinci ko don wani dalili ba. Amma ke gashi nan, a tsakanin shekara da ba su fi 6 ba, Allah ne ya san yawan gubar da kika zuba min na cinye. Ta sake share hawaye, maganganun shi sun mata tsauri da yawa, duk da ta san ta aikata. Ita Rabin da yake cewa bata taɓa zuba masa ba, idan ta zuba gaya masa za ta yi? Kawai don an fita iya dabara? A karo na uku ta ƙara buɗe baki da kyar ta ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ya kalle ta ya ɗauke kai. Sai ta je ta aikata ɓarna da an yi magana ta sa mutane a gaba da kuka. Gaba ɗaya ma shi mamaki take bashi. Yanzu wannan ‘'yar yarinyar har ta san ta bi boka, kuma ta san ta bi masu magani kala-kala. Tun da suka yi na kakai hana su zuwa gidan, ya zata ta daina, ashe bata daina ba. Tun da Atiku ya zo ya same shi da wannan zancen, kullum sai ya yi a'uzu billahi sannan yake iya cin abincin da ta dafa masa. Duk da shi ma Atikun ya bashi haushi, amma ya daɗe da sanin fitinar sa'a. Duk wani abu da ba ruwanta ta fi shiga. Kuma da yake ta raina Atiku, sai ta sa shi ya ta shirme irin wannan. Da ta ji shirin nashi ya yi yawa, sai ta sake cewa ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan sake ba. Allah ya sawaƙe, kawai ya ce. Ya dai ji abin da ta ce, amma ko duk jikin shi kunne ne ba zai yadda ba. Haka ta saba duk lokacin da ta yi wani abu ba daidai ba, ta yi ta ba da haƙuri. Amma ko ta bayar da haƙurin sai ta sake yin irin wannan laifin. Ya rasa wace irin ƙwaƙwalwa ce da ita. Ka yi ta yin abu ana kama ka, ai ya kamata a ce ka haƙura ka san babu riba. Ta tashi jiki a sanye ta ɗauki farantin abincin za ta fice da shi. Ya dube ta ce, a'a, wannan ɗin ma kin zuba wani abin ne kenan a ciki? Ta tsaya sannan ta juyo ta kalle shi tana riƙe da farantin. Wallahi ban zuba komai ba, na zata ba za ka ci ba ne. Babu abin da na zuba. To ajiye zan ci, in ma kin zuba ke da Allah, dan sai Allah ya bi min haƙina. Ta tsuguna a gaban shi ta aje tire ɗin, ta juya jiki a sanye ta shige ɗaki. Ya bi bayanta da kallo. A haka kamar mutuniyar kirki. Ya faɗa a fili yana gatsa na baki. Tana shiga ɗakin ta ɗora hannunta a ka. So ta yi ta kurma ihu ko za ta samu malolan da ya tsaya mata a maƙogwaro ya faɗa. Da yake ta tabbatar idan ta yi ihun za a ji, sai ta yi shiru kawai tana ta sheƙa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ƙarasa ta zauna a gefen gado. Ta share ragowar hawayen da yake fuskarta sannan ta ciji yatsa. Wato haka Zulaiha ta yi mata. Kwata-kwata ta manta ma Zulaiha tana gidan lokacin da suka yi wannan magana. Amma shi ne za ta kwashi wannan zancen don wulaƙanci ta kai bici. Lallai sai ta koya mata hankali don ubanta. Sai ta nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Ta tashi ta shige ban ɗaki ta wanko fuskarta, ta fito tana goge fuskar da tawul. Wato har wani yaban matar shi yake a gabanta. Wai ita bata taɓa masa barbaɗa ba, har wani gaya mata yake, ita ce mai mugun hali saboda cuta. Ita duk cutar da ake mata a gidan nan bata magana, amma ita daga an samu matsala sai ya sa ta a gaba da faɗa. Haka dai da kyar ta samu ta shirya ta kwanta a kusa da yara. Da yake bacci ɓarawo ne ba jima ya ɗauke ta. Abokan hira, ya kamata mu waiwayi Rabi ko? Mu ji ina ta shiga, me ya faru da ita? Sai da suka kama hanya sannan direban ya juyo ya dube ta. Ya ce, Hajiya cikin Kano Line zaki shiga ko kuma a bakin titi za a sauke ki? Rabi ta ce ciki. To drop fa na Hajiya, ₦250. Ba damuwa, mu je. Sai bayan ta faɗa sannan ta tuna bata ma san ko da kuɗi a jakar ta ba ko babu. Ta zuge zip ɗin jakar ta zaro wallet ɗinta, ta duba ta samu ₦5,000 a ciki. Don zuwan baba ne da ya tafi ya bata ₦10,000. Ta kashe 5,000, sauran ne wannan. Ta mai da wallet ɗin ta duba aljihun cikin jakar, inda a nan ma ta samu kusan ₦1,000, amma duka 'yan canji, wato 'yan 50 da 20. Ta mai da jakar ta rufe, ta ci gaba da kallon hanya. Suna shiga Kano Line direba ya ce, Hajiya motar ina zaki hau, sai na sauke ki a daidai wajen. Jigawa, Dutse zan je. Kafin ta kai ga fitowa daga tasi ɗin, an samar mata guri a motar Dutse. Mutum biyu ne a cikin motar, ta zauna suka zama su uku. Direban ya leƙo bayan mota yana faɗin saura mutum uku, insha Allahu yanzu za mu tashi. Sai da aka ɗan ɗau lokaci, sannan mota ta cika. Nan da nan suka kama hanya. Dan da ta zauna a mota take ta ambatan Allah, da haka zuwa lokacin da suka ɗauki hanya sosai ta ɗan fara samun nutsuwa. Ta juya da kanta tana kallon gefen hanya, tana yaba halittan Allah da shukokin da take hangowa daga nesa. Kamar wadda aka zungura kuma ta tuna ashe wai Usman korar ta yi daga gidan shi. Ba ma saki ba, kora. Gani take kamar gara ma a sake ta akan abin da ya mata.
A gaban kishiya, a gaban yaranta, ya dubi tsabar idonta ya ce ta fice masa daga gida. Lallai Usman. Ta tuna fuskar Auta da yake kallonta cikin zaƙuwa yana mata alamar ta karɓa. Ƙwalla ta ƙara taruwa a idonta. Ta sa hijabinta ta goge. Tabbas da ba don yaranta ba, da ba za ta sake bari Usman ya ganta ba. Amma ‘ya'ya sun haɗa, dan aure dai kam ta gama shi. Da tuno lokacin da tana amarya, kusan kullum idan zai fita, sai ta yi masa magiya da ya fita da ita ya kai ta gida. Takan ce, don Allah ka tafi da ni, ka kai ni gidanmu, idan ka da sai ka da ka ɗauke ni. Wai gidan su Mubarak? Eh, gidanmu. Ya yi dariya ce, yarinya ke ai nan ne gidanki, bayan ni baki da wani gida. Kai ne ma gidan ba nan ba? Eh, ai nan ɗin ma ya zama gida ne don ina cikinsa. Duk gidan da babu ni a ciki ba gidanki ba ne Rabina. Ta ci gaba da yi masa dariya. To shi kenan, babu inda zan kai ki kuwa, har sai kin yarda ni ne gidanki. Bari ma ki gani na tafi. Ta ƙarasa da sauri ta sha gabansa tana faɗin, to na yadda, wallahi na yadda, ba ni da wani gida bayan kai. Ta karkata kai ta ce, in ɗauko mayafin konawan. Ya kalle ta suka haɗa ido, ya lakace mata hanci yana faɗin, ɗauko, ba don halinki ba. Kan na tafi na baki kyankyaso ya baki tsoro. Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi murmushi da ta tuno hiran nan. Yau Usman ya manta shine gidanta. Ita ya kora, korar kare, duk a dalilin kishiya. Ta share ƙwallo da ta sake fitowa a idanta. Ta mai da dubanta gefen hanya, ta ci gaba da kallon halittun Allah, tana kuma yi wa Allah tasbihi. Sai da aka kusan magariba sannan suka isa Dutse. A hakan ma dan direban yana gudu ne dan yana so ya sha ruwa a Dutse. Suna sauka ta sake ɗaukar shatar tasi zuwa gidan Baraka. Dawowarta kenan daga aiki tana ta sauri kar a sha ruwa bata zauna ba. A rumfar da aka tanada don ajiye motocin gidan ta saka tata motar. Ta fito tana kwashe kayan da ke bayan motar kenan ta jiyo ana buɗe gate. A rantar cewa kuma na samu da magaribar fari. Mai gadin gidan da suke kira da Baba Habu ya buɗe ƙofar, ya ja baya yana rage tsawo alamar gaisuwa, yayin da ya bata hanya ta shigo. Daga nesa bata gane fuskarta sosai ba, sai da ta ɗan matso. Tana gane ta mamakinta ya ƙaru. Ta ce, Bibi, to me Rabi take a Dutse da yamman nan ga azumi? Nan da nan ta ajiye kayan da ta ɗauko a kan mota, ta nufo ta da sauri. Suka haɗu a tsakiya, ta kama hannunta tana duba fuskarta da mamaki. Kafin ta kuma cewa, Bibi, lafiya kuwa Bibi? Ina yaran na ganki ke kaɗai? Suna haɗa ido ta ji wani malolo ya tokare mata maƙogaro. Nan da nan hawaye ya fara bin fuskarta. Baraka ta ƙara gigi cewa, a'a, Bibi wai ko hatsari kika yi ne a hanya? Da ta ga ta ruɗe sai ta jijjiga mata kai alamar a'a. Ta dubi Baba Habu da yake tsaye a bakin gate ta ce, Baba Habu, kwaso kayan ka rufe mota ka ba Zahra ta kawo min. Ta kama hannun Rabi suka nufi cikin gidan. Suna shiga falon, uwa ne mai aikin Baraka ta leko daga kicin inda take haɗa masa abin buɗe baki, ta ce sannu da zuwa Hajiya. Yauwa uwa ne. Zahra ma ta fito daga kicin ɗin. Ita ma cikin Hausarta mai kama da ta Fulatanci ta ce sannu da dawowa. Yauwa Zara, karɓo kayana a wajen Habu ki kawo min. Ta ja hannun Rabi suka haye sama. Sai da suka kai ɗakinta, sannan ta zauna akan kujerar zaman mutum biyu da ke ɗakin, ta zauna da Rabi a kusa da ita. Kafin ta ce wani abu suka ji kiran magariba. Daidai nan kuma Zara ta turo ƙofa ta shigo da sallama. Bayan sun amsa sallamata, ta shige ta ajiye kayan akan madubi, ta miƙa Baraka wayarta. Ta tsuguna ta gaida Rabi wadda ta amsa da murmushi. Baraka ta dube ta ta ce ki kawo mana zoɓo da ruwan sanyi. To inna. Ta miƙe ta fice. Baraka ta dubi Rabi, za ta yi magana Rabin ta sa dariya ta dafa hannunta, ta ce ki bari mu sha ruwa mana, sai ki ji me ya kawo ni. Ta yi murmushi ta ce haka ne kuma. Zara ta shigo da tire ɗauke da ruwa da roba biyu da kuma zoɓo mai sanyi a jog da kofuna guda biyu, sai kankana akan ƙaramin faranti. Ta ajiye akan kafet ɗin da ke gaban kujerar tana faɗin inna har kankana na yanka miki. Ai kuwa na gode Zara, Allah ya miki albarka. Ta fice ta ba su suna shan ruwa. Sai da suka yi alaula suka yi sallar magariba sannan Baraka ta dubi Rabi ta ce a kawo mana abinci nan ko kuma mu je ƙasa. Duk yadda kika ce. To gaskiya bari na sa a kawo mana nan. Ta kira Zara ta ce ta karɓo abinci ta kawo musu ɗaki. A nan suka zauna suka fara cin abincin. Baraka ta kasa jurewa, ta kurɓi shayinta ta ajiye kofin. Ta ɗauki ɗan kwano ta fara zuba farfesun kaza, kana ta ce Bibi, kin banna a duhu. Dan Allah kowa dai lafiya kika taho da wannan yamma ba tare da kowa ya kawo ki ba? Ta yi murmushin baƙin ciki yayin da Baraka ta cika cokali da roman kaza ta kurɓa. Ta ce koro na aban Khalifa ye. Ta ƙware da ragowar roman da take ƙoƙarin haɗewa, ta ɗan yi tari. Kora kuma? Ban gane ba. Ta mai da kwanon farfesun ta ajiye a ƙasa. Yayin da ita kuma Rabi ta sa cokali mai yatsun da yake hannunta ta tsikari dankali da kwai ta kai bakinta.
Sai da ta haɗiye sannan ta ce, ya ce na fitar masa daga gida. Bibi, kina ƙara sa ni a duhu. Shi Usman ɗin ne ya ce ki fitar masa daga gida? To sakin ki yayi ko me? Nan ta bata labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Ta ce, to ya ce in fitar masa daga gida tunda bana ƙaunar ‘'ya'yansa. Baraka da take mata kallon mamaki da baki a buɗe, ta rufe bakin nata tana cewa, amma dai ban taɓa sanin Usman ɗan iska ba ne sai yau. Shi yanzu har yayi gidan da zai ce ki fitar masa saboda ya auro wannan kucakar? To sakin ki yayi wai ko me? Bai sake ni ba, amma zai sake ni, dan ba zan koma ba. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, Rabi ta ci gaba da cin abincinta, ita kuma Baraka ta kasa ci, sai dai shayi kawai da take ta korawa. Baraka ce ta karya shirin. Lallai namiji sai a bashi. Shekara 30 da aure, amma mace bata wuce kora ba? To sai yaushe ne mace za ta miƙe ƙafa a gidan miji? Ta ba ta amsa tana taɓe baki. Sai ka sake yin shiru na ɗan lokaci, sannan Rabi ta ce, ni nan da kika gani, babu wanda ya san ma inda na taho. Don ma na kashe wayata. Na san idan na je gidan Yaya Shafa, nan da nan za su haɗu da Yaya Munzali su ce a bashi haƙuri. Ni kuma ban ga laifin da na masa ba. Gaskiya ne. Ke kika haifar mata yaran? Ko kuwa ke waye taya ki renon naki yaran? Ni ma shi na gani. Bari in an jima zan kirawo Yaya Shafan. Ta ajiye kofin shayin da yake hannunta, ta ce, babu wanda zaki kirawo. Ki rabu da su kawai. Na fi so babu wanda zai san inda nake, har sai na huta sosai, in ya so sai a yi ta ta ƙare. Ta yi dariya ta ce, Allah Bibi, to amma dai ai sai ki gaya wa ko da baba ne ko? Saboda kar ki tayar musu da hankali. Babu wanda zan gayawa, ke ma ba za ki gaya musu ba. Ki bari sai sun duba ba su ganni ba kya je masu jaje. Allah Bibi, ta gyaɗa mata kai, ta kalle ta sosai ta ce, na gaji Baraka. Ba na so kowa ya dame ni. Yanzu ina gaya baba inda nake zai gaya wa Ahmad, shi kuma ya gaya wa Madu. Haka kowa zai gaya wa na ƙasa da shi. Kuma idan ba a ga sun shiga damuwa ba, za a gane dole sun san inda nake. Ki bari kawai sai na huta na samu nutsuwa, wataƙila sa gane muhimmanci na gaba ɗayansu. Suka ɗan yi jim, ta sa hannu ta share hawayen da yake kan fuskarta. Ta ce, babu wanda ya damu da damuwa ta Bibi. Me na ƙulla a rayuwata in ban da hidimar shi da ta yaran shi? Kalle ki, kina aikin ki, ita ma Yaya Shafa tana nata. Amma ni na haƙura ina ta hidimarsa da yaransa, sai dai duk baya gani. Ya auro mata so, kuma yana so dole sai na so ta. So yake dole sai na taya ta hidimar da ni bai samar min wadda ta taya ni ba. Sadaukar da rayuwata ne don shi da yaransa su ji daɗi. Bai ishe shi ba? Yanzu so yake na kwanta matar shi ta bi ta kaina? Ba zai yiwu ba Baraka. Gara ya sake ni ya zauna da matar da ya fi so. Alhamdulillah, yarana sun girma, kuma duk maza ne, ba ni da damuwa da yawa. Gaskiya ne Bibi, ba damuwa, insha Allah haka za a yi. Nan gidanki ne, duk yadda kike so haka zaki. Babu wanda zai ji har sai lokacin da kike so. Bayan sallar isha Rabi ta gama sallolinta na tarawi da tilawa Qur'ani. Lokacin Baraka ba ta ɗakin. Tana zaune akan dadduma, Zara ta shigo ɗakin da sallama. Bayan ta amsa sallama ta rage tsawo ta ce, inna, barka da shan ruwa. Da fara'ata ta amsa, yauwa, ina inna taki? Tana can tana kallo. Ki ce ina kiranta. Ta amsa, sannan ta duba kan gado ta ɗauki wayar Baraka ta juya ta fice. Jimawa kaɗan Barakan ta shigo ɗakin da sallama, ta zauna a gefen gadon tana faɗin, kin idar da sallah? Na idar, kin san fa ban taho da kaya ba, sai na jikina. Baki da matsala, bari na baki na bacci. Akwai wasu dogayen riguna kuma na Saudiya, na san za su yi miki. In ya so da safe sai na bayar da wasu a ɗinka miki, kafin mu samu mu je shopping. Ta zaro mata doguwar riga irin ta yadi mai laushin nan, mai haɗe da mayafi na tsakar gida, ta bata. Sannan ta bata a baya baƙa guda biyu da kuma wata guda ɗaya pink. Ta ɗaga rigar yadin tana faɗin, duk sababbi ne, wannan ne kawai ba sabo ba. Ta karɓa ta ce, na gode. Ta buɗe wata wardrobe ta zaro fallon zani ta bata. Towel ɗina yana toilet idan kina buƙata. Ta nuna mata wata drawer ta ce, ga undies ko za ki samu wanda zai miki kimaleji kafin gobe, tunda na san na fi ki ƙiba. Pant ɗin ma saura uku da underwear guda ɗaya. Ta yi murmushi, ta matsa kusa da drawer tana faɗin, kin kama baban su Ummi kina ta masa wayo, ai dole ki fi ni ƙiba. Suka yi dariya gaba ɗaya. Rabi ta ce, to a ina zan yi wankan? Ina ne ban ɗakin? Ke me miki zafi da ɗakin baƙi? Ai nan ne masaukinki. Baraka ɗakin ki ne fa. Idan baban su Ummi ya zo zaki hana shi shigowa ne shi da ɗakin matarsa? In dai wannan ne kada ki damu. Idan dai ba kasa tashi ne ba, ba za ki gan shi a nan ba. Ga nashi ɗakin can, sai dai ni na je. Na ƙofa tana faɗin, idan kin fito daga wankan muna nan falon sama ni da Zara. Ta fice ta barta tana shirin shiga wanka. Ta dawo falon ta zauna inda ta bar Zara tana karatu a dining.
A a a a a, sannu Baraka, wai na ce sannu Baraka. Audu tsawon lokacin nan ashe momi tana gurinki, kike wanko ƙafa ki zo har Kano jaje? Ta, abokan hira, shin Baraka ta kyauta ko kuwa dai? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.